الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara haɗo mu a wannan waje don gudanar da muhadara ta goron sallah ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa ta shirya wannan goron sallah a wannan masallaci a wannan rana ƙarƙashin jagorancin ubanmu, shugabanmu, uban gayya, uban tafiya a wannan jiha, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi Usman. Wannan jagoranci nashi muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan daidai, ya kai lada mizani, ya ƙarfafa shi, ya taimaki gidansa da abin da yake rena a gidansa. Muna masa addu'a Allah ya ƙarfafe su. Wannan muhadara tana gudana duk shekara insha Allah bayan sallah, ana yin ta da sunan goron sallah. Bana aka yi ta a wannan masallaci, za a yi ta a wannan masallaci in Allah ya yarda. Muhadara mai taken gudunmuwar musulunci ko muhimmancin ba da gudunmuwa ga addinin musulunci a wannan wuri, wanda zai gabatar kuma shine Malam Adam Labaran, sakataren kwamitin musabaka na jihar Adamawa, shine zai gabatar. A gurguje yadda tsarin yake shine za mu gayyaci wanda zai zo ya buɗe mana wannan wuri da addu'a idan yana nan, shine ya ce mana wannan jiha Malam Muhammad Jibrin, yana nan ya zo ya buɗe mana wannan fili da addu'a. Akramakumullahu, tafaddal. In baya nan za mu gayyaci shugaban malamai na wannan karamar hukuma Malam Muhammad Maidala ya zo ya buɗe mana wannan. To akramakumullahu, tafaddal.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Wannan muhadara Allah ya sanya mata albarka. Allah ya ƙara wannan malami basira. Allah ya buɗe ƙirjinsa, Allah ya lankwanta masa alkhairi. Mu masu sauraro kuma Allah ya ba mu damar aiki da abin da za a karantar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka da
Akramakumullah, Allah ya saka da alheri. A gurguje za mu kira aramma Aliyu Musa Abdullahi ya zo ya karanta mana ayoyi daga cikin Alkur'ani. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allah ya saka da alheri. Akramakumullahu. Wannan muhadara kamar yadda ka sani kwamitin wa'azin matasa ne suke gudanar da ita a ƙarƙashin Tafiyar wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna masa addu'a Allah maɗaukashin sarki ya kai haske a kabarinsa, ya raya gidansa da kalifansa na farko da 'yan majalisarsa da shugabanmu a wannan jiha da 'yan majalisarsa. Muna addu'a malam Allah ya ƙarfafa ku, ya ba ku ikon jagorantar mu akan sunna ta manzon Allah, ya raya gidanku. Akramakumullahu, dukkan matakan muhadara muna biyayya gare su. A gurguje za mu tura shi wannan mai muhadara zai zauna saboda ƙarancin lokaci. Wanda zai gudanar da wannan muhadara shine Malam Adal Labaran, sakataren kwamitin musabaka na jihar Adamawa. Shi zai zo ya gudanar da wannan guri. Muna addu'a Allah ya bashi nasara, ya taimake shi, ya yada ilimi mai albarka. Akramakumullahu, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan yammaci mai albarka, muka haɗu a wannan masallaci ba don komai ba sai don gabatar da muhadara a ƙarƙashin mashahuriyar wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna mai national headquarter a garin Jos. Kuma muna gabatar da wannan muhadara a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta. Malam yakan ɗora mu akan wannan aiki saboda a koyar da mu. Muna godiya, Allah madaukakin sarki ya dace da mu da shi da waɗanda suke taimaka masa dangane da waɗannan gudanar da ayyuka na addinin musulunci, gudanarwa, agaji da sauransu. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje, ‘yan uwa, sai dai a yi haƙuri, akwai matsaloli guda uku. Na farko, ina da ƙarancin ilimi. Na biyu, jiya ne ma kwata-kwata na fara rubuta takardan ma zuwa yau. Na uku, ga jigajigan malamai an sani a gaba ana sauraro na, kaga dole za a ji rawa a kan lamarin. Sai ina roƙon ku taya ni da addu'a, Allah madaukakin sarki ya dace da ni, ya sa abin da zan faɗa ya yi tasiri a zukatanmu.
Alhamdulillah, an ce in yi bayani akan ta'awunu fil Islam, taimako a musulunci. At-ta'awunu huwa ta'azzuru wa tasa'ud. In aka ce taimako shine ba da gudunmuwa da mutum zai yi ko agajinsa dangane da abin da ya shafi addinin musulunci. Wal insanu ijtima'i bi tabi'atun yamilu ila ghairihi fi qada'i hawaijihi. Shi dan adam kacokan ɗinsa wato yakan karkata ne zuwa ga neman taimako wajen waninsa. In an barka kai kadai ba za ka iya rayuwa ba. In aka bar ko dabba ne shi kadai ba zai iya rayuwa ba. Aljani ko shi kadai ba zai iya rayuwa ba, dole sai da wani. To kaga ɗabi'a ta ɗan adam tana bukatan taimako, taimake ni in taimake ka. Wa min masalihil muslimin la tatimmu illa bitta'awuni alal birri wat taqwa. A ingantuwan musulmai bai yiwuwa sai tare da taimako bisa kan alkhairi, taimako akan da'a da kuma taimako akan jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wa ta'awun afdalu ma yataqarrabu bihi li rabbih azza wa jal. Kuma taimako da muke ganin nan shine abin da ya fi kusantar da bawa ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Ma'ida, ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce ku yi taimako akan da'a, kuma ku yi taimako wajen jin tsoron Allah madaukakin sarki, amma kar ku yi taimako wajen sabon Allah da kuma abin da zai kawo gaba. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba ma ka'idar da Allah madaukakin sarki ya ɗora ɗan adam a kanta. Wa qad ashara sunnatun nabawiyya ila khulqil ta'awuni. Haƙiƙa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta yi nuni akan ɗabi'a ta taimakon juna. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadihim wa ta'atufihim kamathli jasadin idha ishtaka udwan tada'a lahu sa'iral jasdihi bis-sihri wal humma. Annabi ce zaka ga yadda lamarin musulmai yake, yadda lamarin masu imani yake, yace wajen tausayinsu ga juna da kuma wajen nuna soyayyarsu ga juna da kuma wajen taimako, ya ce kaman jiki ɗaya ne. Idan wani ɓangare yana ciwo, za ka ga sauran jikin ya ɗebi raɗaɗi da kuma zazzaɓi gaba ɗaya. To haka musulmi suke. Duk inda aka ce wani abu ya samu musulmi, to nan take za ka ga musulmi sun azama saboda su taimaka ma ɗan uwansu. Allah ka taimake mu. Menene fa'ida na taimako a musulunci? Litta'awuni fawa'idun kathira. Taimako wato a musulunci yana da fa'idoji mai yawa. Ta'udu alal fardi wal mustami'a fi shatta nawahil hayat. Taimako yakan wato amfanu ne ɓangaren mutum shi kaɗai ko kuma al'umma ta ɓangarori daban-daban yakan taimaka. I'anatul mazlum wa musa'adatu fi tajannubil intishar zulm. Taimako yakan ba da fa'ida ta wajen hana zalunci da kuma a toshe ƙofofin da zalunci zai yaɗu. In ba da taimako ba, ba za a iya ba. Hakanan salamatul qulubi watan qiyatiha mimma yufsiduha min dagha'ini wal ahqadi tijahal Ghiyar. Hakanan wato taimako ɗin nan yakan taimaki zuciyar ɗan adam kuma ya tsarkake ta wajen lalacewa da ɓaci, ta yadda za a ga in ba an taimaki ɗan adam ba, sai ka ga zuciyarsa sai ta tashi mai hasada ko mai ƙyashi ko mai burin wasu abubuwan da bai dace ba. Amma da taimako aka tarbiyyantar da shi, sai ga zuciyar ta gyaru. Allah ya dace da mu. At-ta'awun sababun li muhabbatillahi ta'ala wa muhabbati rasul sallallahu alaihi wasallam. Taimako dalili ne da yake nuna mutum yana son Allah, yana son manzon Allah. Kuma taimako dalili ne da yake nuna Allah yana son mutum, manzo sallallahu alaihi wasallama yana son mutum. At-ta'awun thamaratun min thamaratil iman. Taimako yana daga cikin sakamako ne, natija ce da take nuna cewa wannan yana da imani. In mutum bai da imani ba zai iya taimakawa ba. At-ta'awun sababun liqurbin nasi wa muhabbati. Kuma taimako yana nuni, dalili ne da yake nuna mutum yana kusa da mutane kuma mutane suna son sa. Allah ka taimake mu. Taimako ya kasu kashi biyu, kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce a ta'awunu alal birri wat taqwa, akwai taimako akan da'a da kuma jin tsoron Allah. Irin wannan taimakon, wa yashtamilu ta'awuni wal musa'adati ala kulli ma fihi khairun wa salah. Wurin wannan taimako ya shafi dukkan wani ɓangaren abin da ya shafi kyautatuwa ta al'umma. Wa hadha matlubu shar' fi nusus min kitabi wa sunna. Kuma irin wannan taimakon shine shari'a take neman ɗan adam ya yi shi. Alƙur'ani da hadisi ya tabbatar da wannan. Allah ya dace da mu. Wa ta'awunu 'alal ithmi wal udwan, akwai taimako ɓangaren abin da ya shafi waton sabon Allah da kuma ƙeta. To irin wannan, wa hadha ma talaba shar tajannubuhu, shine wanda shari'a ta nemi a nisance shi. Fadallat nususu shar'iyya min alkitabi was sunna ala tahrimihi, shine dalilai suka nuna a cikin Alqur'ani da hadisi akan haramun ne. Warattabat shari'a uqubati ala fa'ilihi, har ma shari'a ta jeranto nuna wanda yayi kaza to uquba kaza za a masa, wanda yayi kaza uquba kaza za a masa. Allah ka sawaka. Yan wa musulmai, hadisai da suke nuna falalan taimakawa addinin musulunci. Abu na farko, taimakawa addinin musulunci dalili ne da yake wato yaye wa mutum damuwa da kunci da wato sirrinsa ya rufu, kuma dalili ne da yake nuna Allah zai taimaki mutum. Allah yana cikin taimakon ɗan adam in mutum ya bada gudunmuwarsa. Wannan kuma an samu hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Abu Huraira ya ruwaito. Abu Huraira ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, ce Annabi tsira da min ce Allah sabbata a gare shi ya ce, man nafatha an mu'minin kurbatun min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Yace Allah madaukakin sarki yayi alkawarin cewa duk wanda ya yaye wa ɗan uwansa mu'mini wata damuwa daga cikin damuwoyi na duniya, to Allah ya yi alkawarin shi ma wannan mutum Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwoyi na duniya ko na lahira. Amfanin taimako ɗaya ke. Ya sake cewa, waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Duk wanda wato ya taimaki wanda yake matse, tunda ya shiga cikin damuwa, sai ka warware masa wannan matsala tashi, to shi ma dalili ne na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya yi alkawarin zai warware maka matsalolinka na nan duniya, da kuma in an je lahira Allah zai warware maka matsalarka. Jama'a, taimako yana da amfani ko bai da? Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa asirin musulmi, to Allah ya yi alkawarin rufa masa asiri a duniya da lahira. Kaga amfanin taimako kenan. Sannan wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa mutuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Da zaran ka kama hanya ka ce kai za ka bar sungullarka ka karanta ta, sungullan al'umma ne kawai za ka runguma ka taimake su, to Allah kuma ya yi alkawarin zai taimaka maka sau da ƙafa. Allah ka taimake mu. A wannan hadisi mun ga ase in muna taimakawa, Allah yana yaye mana damuwa, Allah yana yaye mana kunci, kuma Allah yana rufa mana asiri, kuma Allah yana cikin taimakonmu. Allah ka ƙara mana taimako. ‘Yan uwa musulmi, taimako shine ya samu wata daraja da kana zaune a masallacin nan, idan ka ba da taimako ga musulunci, kana da lada kaman wanda ya yi jihadi. Idan ka ba da taimako a musulunci, kana da lada kaman wanda tun daga faɗuwar ranar nan nafila yake yi har garin Allah ya waye bai gaji ba. Idan ka ba da taimako a musulunci, kaman mutumin da duk safiya azumi yake shi baya shan ruwa. La ilaha illallah. Jama'a, taimako ne ya samu wannan daraja. Hadisin Imam Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Aba Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, sa'i ala armilatin wal miskin ka mujahidun fi sabilillah. Yace duk wanda ya tsaya taimaka ma gwagware, mata wanda mazajensu sun rasu, ka tsaya kana taimaka musu, taimaka wa miskinai waɗanda ba su da shi, ya ce kalmujahidi fi sabilillah, ladan wannan kamar wanda ya je ya yi jihadi ne don ɗaukaka addinin Allah. Jama'a, mutum ɗaya idan ya mutu a wajen jihadi, aka ce ranar tashin alkiyama bayan abubuwa da za a masa na karramawa, za a ba shi ceto a cikin danginsa mutum 70. Kuma mutum 70 ɗin nan sai wanda aka yanke ma hukuncin wuta kawai, wanda kam ya samu zai shiga aljanna baya daga cikin cetonka, sai cikin danginka wanda aka yanke ma wuta zai tafi. Yanzu in an zaunar da kai aka ce ka ƙirga danginka na jikinka mutum 70, za ka iya ne? To Allah ka dace da mu. Saboda aka taimako ga addinin musulunci, wanda ya taimaki addinin musulunci yana da daidai kaman wanda ya yi jihadi. Ya ce wa ahsubuhu qala wa kalqa'imi alladhi la yaftu. Yace ina jin ma kamar annabi ya ce, in ji Aba Huraira, ya ce kamar mutumin da ya tashi yana nafilfili da daddare wanda bai gajiya. Wa kasa'imi la yuftir, ya ce kaman wanda yake azumi wanda baya aje azumi, kullum azumi yake. Ka duba wannan lada, menene yake da wannan lada? Taimakon addinin musulunci. Kuma yanwa musulmi, taimakawa addinin musulunci yakan sa mutum ya yi dace da mala'iku su masa addu'a. Kullum kana cikin waɗanda mala'iku suke maka addu'a, kuma mala'ikun nan in sun yi addu'a an karɓa, suna cewa kaza Allah ya karɓa ke. Allah ka sa mu yi dace. Hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu akharu Allahumma a'ti mumsikan talafan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani yini da ɗan adam zai wuni, wato babu wata safiya da ɗan adam zai wuni a cikinta Face sai mala'iku biyu sun sauko a bayan ƙasa. Ga abin da ɗayan yake cewa, ya Allah, duk wanda yake taimakon al'umma, ya Allah, wanda yake ciyar da addinin musulunci da dukiyarsa, da iliminsa, da mulkinsa, da basirarsa, da wani ƙwarewa da Allah ya bashi, Allah ka ƙara masa, ka ninninka masa. Ɗayan kuma yana ɗaga hannu yana cewa, ya Allah, marowaci, wanda yake hanawa, wanda yake ƙwanƙwanƙwan da shi ba zai bayar ba, ko ya ce, to ya Allah, ina roƙon ka ƙara masa hasara a cikin dukiyarsa, Allah ka sawa. Kun ga taimakon addinin musulunci yakan sa ɗan adam ya yi dace. Kullum safiya in mala'ika ya zai maka addu'a, da ka taimaka yau, ka shiga cikin addu'ar yau, ka shiga ta gobe, ka shiga ta jibi, ka shiga ta gata, ka shiga har ta ina. Allah ka dace da sanan. Yan uwa musulmi, taimakon addinin musulunci yakan sa mutum ya tsira daga azaban ranar tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbi salim. Ranar da dukiya da ‘ya'ya ba sa amfanan mutane da komai. Li kulli imri'in yawma idhin sha'anu yughni. Kowan ɗan adam a wannan yini sun gullasa ta dame shi. To a wannan yini in dai kana taimakon addinin musulunci, to Allah zai tserar da kai daga wannan yini. Shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim. Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane guda bakwai Allah madaukakin sarki zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwan al'arshi. Wa zakara fihi, ya ambata daga ciki, yace wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yace da ya kirgo su mutane guda bakwai, dukkan su masu taimako, masu hulɗa ne da addini, dukkan su masu taimako ga addini ne. Sai yake cewa da wani mutum da ya ba da sadaka, ya ba da wata sadaka, ya ɓoye, waton sai a ya nuna cewa ma da ya ba da ita hannun hagunsa bai san abin da hannun damansa ya bayar. Irin kyautar da in an maka talauci ya dame ka, ka nemi kamar za ka yi zagi. To irinsa mutum ka zo ya sallama maka kofan gida, assalamu alaikum, kana ƙoƙarin buɗe kofan gida sai ya miƙa maka kuma ya ja ƙofa ta baya sai ya tafi, baka san kowa ya bane. Ko kuma ya zo ya ajiye maka a kofan gidanka ya rubuta fi sabilillahi, baka san waye baka. Wataƙila za ka je ma ka same shi cikin abokinka ne, kana ba shi labari, kai, an mini wata kyauta mai ban mamaki, kaza kaza kaza, sai ma baka san ko shi bane. To Allah ka dace da mu da irin wannan zuciya ne. To Allah ya yi alkawarin in dai mutum ya yi irin wannan, Allah zai tseratar da shi ranar tashin alkiyama, ya sa shi a inuwan al'arshi. Allah ka sanya mu. ‘Yan uwa musulmi, taimakon addinin musulunci yakan sa Allah ya kawar da kansa ga ɗan adam dangane da azabarsa ranar tashin alkiyama. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza na laifuffuka, sai Allah ya kau da kai, sai a ɗan rangwanta maka, ma'ana a ɗaga maka ƙafa. Shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari, abin nan, Imam al-Bukhari da Muslim suka fito shi, hadisin Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kana rajulun yudayyinu an-nasa fa kana yaqulu li fatahu idza ataita mu'assiran fatajawaz anhu la'alla Allah yatajawaza anna falaqiya Allah fatajawaza anhu. Wani ne mai dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada labari a kansa. Shi kullum yana gaya ma ɗan gidansa, yace da Allah idan yana ba mutane bashi ne shi, in lokaci ya dawo masa da shi. Sai yake gaya ma ɗan gidansa, idan wanda ya zo maka biyan bashi yana cikin matsala, wataƙila alkawarin ku bai cika ba, ka ɗan ɗaga musu kafa, ka dinka ɗaga ma mutane kafa, tana yiwuwa mu ma ko Allah zai ɗaga mana kafa ranar tashin alkiyama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaki Allah, sai ga mutuwa ta zo ta same shi, fatajawaza anhu, sai Allah ya daga masa kafa, shiga aljanna. Jama'a, menene yake kawo mutum ya samu wannan? At-ta'awun. Sannan taimakon addini don ya ci gaba yakan waton mutum yakan samu alkawari daga wajen Allah, Allah ya ce zan azurta ka. Allah ya yi ma wanda yake taimakon addini alkawari, zan azurta ka, kwantar da hankalinka kawai, zan azurta ka. Shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, yake cewa shi ma daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yace qala Allah anfik ya ibn adama unfik alayka, ciyar dan adam, nayi alkawari zan ciyar da kai, bayar nayi alkawari zan baka. La ilaha illallah. Jama'a, ka samu mutumin da wato aka kowa ya yaba shi, in yace eh to zai yi ne kawai. Kana cikin matsanancin wato bukata, sai kuma ka zo wajensa saboda bukata ka, sai ce na yi alkawari zan maka, gobe ka zo, ko kuma ka je zan maka. Ya za ka ji? Sai ka ji ma kaman an saukar maka da kaya a kai, kawai sai ka ji buƙatar ta biya. To ina Allah, ina Allah ne da kansa ya ce an fik ya bunu Adam, ciyar ɗan Adam, unfik alaika, zan ciyar da kai, zan azurta ka. Kaga akwai alkawari na azurtawa da Allah madaukakin sarki yayi, Allah ka dace da mu. Sannan yan uwa musulmi, sadaka, taimakon addinin Allah shi kaɗai ne ya samu wata daraja ta musamman. In ka ɗauki wannan ka bayar, Allah shi yake ɗaukansa da hannunsa ya reni wannan abu. Allah shi yake renon wannan abun har ranar tashin alkiyama ka zo ka samu wannan abun ya zama maka wani abu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito, annabi ya ce man tasaddaqa bi adali tamri, duk wanda ya yi sadaka da gwargwadon girman dibino, min kasbi tib, na daga halal, halal ɗinka ne, sana'a ce ka je kai ka samu halal sai ka zo ka ciyar gwargwadon girman dibino, ya ce wala yas'adu ila Allah illa tayyib, domin babu abin da yake haurawa na aikin bayi sai abin da yake tsarkakakke. Ya ce fa inna Allah ya taqabbaluha bi yamini, idan ka ba da wannan Allah zai karɓe ta da hannun dama. Ga wata ba lafiya a nema mata taimako, ka cire ₦5 ka bayar, ka cire ₦10 ka bayar, ka cire dubu, ka cire dubu kaza ka bayar, Allah zai karɓi wannan dubun da hannunsa na dama. Duka hannayen Allah dama ne. Summa yurabbiha li sahibiha, annabi ya ce sannan Allah ya raine ta ga ma'abocinta, kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithlu jabal, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan raƙumarsa, kamar yadda ɗayanku yake zuwa in ya sayi tinkiya idan ta haifu ya ce bari in kiyon madara, ya ɗaure shi yana renonsa kullum da ruwa da abinci, kamar yadda ɗayanku yake sayan saniya ya zo ya turke saboda wato ya sai da ita nan zuwa wani lokaci. To kamar yadda kake renonta ɗin nan, to haka Allah yake renonta. Kaga renon Allah kuma sama da naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta takuna mithlu jabal, har dan wannan sadakan da ka bayar kaman dibino sai ya zamo kaman wani katotun dutse. Sadaka ce ta samu wannan daraja, Allah da kansa zai rene ta. Sai Allah ka ba mu daman bayarwa, ka ba mu abin da za mu bayar. Yaushe musulmi ya kamata yi sadaka? Sannan menene mafi girma lada a wajen sadaka? Menene zan bayar shine yafi girman lada a sadaka? Hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Huraira yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wani mutum ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, yace ya manzon Allah, ayyu sadaqatin a'zamu ajr, Ya Rasulullahi, wace sadaka ce tafi girman lada? Me zan bayar wanda ya fi girman lada? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'mulu al-ghina. Annabi ya ce sadakan da tafi girman lada ita ce ka ba da sadaka kana da lafiya, kana da bukatan abun da za ka bayar ɗin nan, kuma kana tsoron talauci. Kwata-kwata ₦1000 ce cikin aljufunka, kuma baka tsammanin akwai wani da kake bin sa bashi zai kawo maka wata, kuma ga ka da lafiyanka, ba wai rashin lafiya ne kama ka ko wani abu ba, ko kana da wata buƙata sannan kake bari ka bayar ko za a canza maka. A'a, kana tsoron in ka ba da ita kuma kada ya zama baka da wata abin da zaka karya da safe. Yace kuma wa ta'amulul ghina, kana kuma gurin ka samu wadata, to a daidai wannan lokacin zaka ba da kyautan, a daidai wannan lokacin zaka ba da sadakan, a daidai wannan lokaci ake bukatan ka taimaki addinin musulunci. Annabi ce wala tamahil hatta idza balagatul hulqum, karka jinkirta, karka yadda kana da daman da zaka yi baka yi ba, wai sai da rayuwarka ta zo ga makogoro. Qulta li fulani kaza wa li fulanin kaza ala wa qad kana li fulani. Annabi ce sai da rayuwar mutum ta zo masa ya tabbatar ba zai rayu ba, sai fara cewa abawa ne kaza, abawa ne kaza, abu kaza na wane ne. Allah ka sawwaka. Ɗan wa musulmi, saboda sanin muhimmanci na taimakon addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira yake cewa Annabi ya ce, law kana li mithlu Uhudin zahaban. Annabi ce wallahi da a ce ina da dukiya kwatankwacin girman, wato zinari kwatankwacin girman Uhud, girman dutsen Uhud, zinari ne girman dutsen Uhud, ya ce ma ya surri ne an ya murra alayya thalathun wa indi min hushi. Ya ce ban son a ce ya kwana, ba zai mun daɗi ba a ce ya kwana uku akwai wani abin da ya rage nashi ban ba da sadaka. Da yana da kaman girman dutsen Uhud, ya ce bai masa daɗi a ce kwana uku ta yi bai ba da shi fi sabilillahi gaba ɗaya ba. Ya ce illa shay'un arusidihu lidaini, sai dai in ma akwai wani abin da ya rage to wanda zan biya bashi. To Allah ka dace da mu. ‘Yan uwa musulmi, taimako dangane da addinin musulunci, wato kamar yadda na fara bayani, fa'idojinsa suna da yawa. Kaɗan ne daga ciki wanda na faɗa a nan, bari in ƙara da wasu kaɗan ko za mu samu guda 37 aƙalla kafin in koma ɗayan. Yana daga cikin fa'idar da wato taimako yake bayarwa, ƙofa ce ta ƙofofin shiga aljanna. Sadaka da kake gani, ka taimaki ɗan uwanka, ƙofa ce daga cikin ƙofofi da wato yake shigar da ɗan adam aljanna. Sannan yana daga cikin mafifitan aiki, duk wani aiki da za ka yi mafifici shine taimakon ɗan adam. Malamai sun yi ittifaƙin cewa in ka ga mutum ya zama mutumin kirki, to da akwai ko dai shi ya taimaki wani ko kuma mahaifansa sun taimaki wani, shi yasa har Allah ya taimake shi ya zama wani abu aka san da shi. Allah ka taimake mu. Sannan sadaka da muke gani, mutum ya taimaki addinin musulunci, takan zo ranar tashin alkiyama ta zama maka inuwa, kowa da inuwarsa, wato sadakarsa ce za ta zama masa inuwa. To, kusan bari in bar wannan tunda ana nuna mun 'yan mintunan kaɗan in shiga ɗayan. An ce kuma in yi bayani akan abin da ya shafi illa ta shaye-shaye. Allah ka sawwaka. Aya guda ɗaya Allah ya faɗi illolin shaye-shaye wajen guda shida ko bakwai, domin Allah ya kira shi ƙazanta, Allah ya kira shi aiki ne na shaitan, Allah ya ce ya haramta shi.
Allah ya ce yana sa ƙiyayya, Allah ya ce tana sa gaba, Allah ya ce shaye-shaye tana toshe mutum dangane da ambaton Allah. Sannan daga ƙarshe yake cewa tana toshewa dangane da sallah, wato ita ce shaye-shaye. Allah ka sauwaka. Suratul Ma'ida aya ta 90 zuwa 91, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, har zuwa ƙarshen aya. Allah ka dace da mu. Sannan shaye-shaye, Allah ka raba mu da shi, wato yakan sabbaba wato mutum Allah ya yi masa alkawarin zai shayar da shi da wani gurɓataccen ruwan miki. Hadisi na Imamu Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, inna ala Allahi azza wa jalla ahadan liman yashribu al-muskir an yusqiyahu min tinatil khabal. Qalu ya Rasul Allah wa ma tinatul khabal? Qala araqu ahlun nar aw asaratu ahlin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake shan abin da zai bugar da shi, Allah ya yi masa alkawarin cewa zai shayar da shi daga zufa na 'yan wuta, ko kuma dai Allah zai shayar da shi daga ƙurji, ruwan ƙurji na 'yan wuta. Allah ka sawaka. Sannan wanda yake shan abin da zai bugar da shi, Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin ba zai karɓi aikinsa na farilla ba, ba zai karɓi aikinsa na nafila ba. Hadisin Imamu Ahmad da Hakim suka fitar da shi da dogoro mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba al-khamr lam yaqbal Allahu lahu, lam yaqbal Allahu minhu shay. Wanda duk ya sha abin da watan zai bugar, ko ya zuƙa, ko ya ɗanɗana, ko ya tauna, wato Allah madaukakin sarki ya alkawarin ba zai karɓi ayyukansa gaba ɗaya ba. Waman sakara minha, wanda kuma ya bugu da abin buguwa, lam yaqbalu Allahu salatahu 40 sabahan, Allah ba zai karɓi sallarsa ba na kwana 40. Fa in taba summa ada kana haqqan ala Allah an yusqiyahu min muhli jahannam. In kuma mutum ya ji wa'azi ya ce to sai abin ba kyau na tuba, daga baya kuma sai ya sake dawowa ya ce to hakki ne a wajen Allah madaukakin sarki Allah ya shayar da shi tafasasshen ruwa na wutan jahannama. Allah ka sawaka. Wani hadisi ingantacce ne. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba kham walam yuskir a'rada Allahu anhu 40 layla. Duk wanda ya sha abin buguwa, wanda ya sha abin buguwa ko ya zuƙa, a bai abin nan ba, bai bugun ba ma kwana 40 Allah yana fushi da shi. Allah zai fushi da shi kwana 40. Waman shariba al-khamra wa sakara lam yaqbal minhu Allahu sarfan wala adalan 40 laila. In kuma ya bugu, Allah ba zai karɓi farillarsa ko nafilarsa ba kwana 40. Fa in mata fiha mata ka abidul wasan. In kuma ya mutu a ciki, ya mutu kamar mai bautan gunki. Wa kana haqqan ala Allah an yusqiyahu min tinatil khabal. Kuma haƙƙi ne ga Allah ya shayar da shi tinatul khabal. Ila ya Rasulullah wa ma tinatul khabal? Aka ce ya manzo Allah, me tinatul khabal? Qala usatu ahlin nar. Yake cewa shine ruwan kurji da jini na 'yan wuta. Wannan hadisi Imamu Nasa'i da Ibnu Majah da Ibnu Hibbana da Imamu Ahmad sun fitar da shi. Hatta Albani ya ce hadisin ingantacce ne, sai dai cewa ka abidul wasan shine wanda bai zo a cikin wancan hadisin nashi. Allah ka dace da mu. Shan abin buguwa, mu'mini mutum ba zai sha abin buguwa yana mu'mini ba, kamar yadda hadisi Imam Bukhari ya tabbatar. Annabi ya ce la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamr wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Mai abin nan mutum ba zai sha giya ba lokacin da yake shan giyan yana mai imani, babu, sai an cire masa imani. Karewa gashin kuna yan uwa musulmi, za mu je mashayin giya kwata-kwata aljanna ma ba zai shige ta ba, Allah ka sawaka, ko mai shan abin buguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama qala La yadkhulul jannata aqun wala mudmin al-khamr. Akhrajahu Imam Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Albani fi Sahih al-Jami'. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata aqun, wanda yake saba ma iyayensa ba zai shiga aljanna ba, wala mudmin al-khamr, haka nan mai shan giya, mai shan abun buguwa ba zai shiga aljanna ba. Wani hadisi ingantacce ne. Abi Musa Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa la yadkhulul jannata mudmin al-khamr, mai shan giya ba zai shiga aljanna ba, wala mu'minun bisihir, ya ce haka nan mu'mini da yake tsafi, wala qati'ur rahim, haka nan mai yanke zumunta, waman mata wa huwa yashrabul khamr, ya ce duk wanda ya mutu yana shan giya, saqahu Allahu min naharil ghawta, Allah zai shayar da shi da naharul ghawta, wa huwa ma'un, aka ce wani annabi ya ce wani ruwa ne ya jurru min furujil abin mumisat, wanda yake fitowa daga farjin mazinata mata. Allah ka sawaka. Kuma mu sani yan uwa musulmi, wasu na cewa suna dan shan nan saboda su dan samu relief ko su dan damuwa ta cire musu ko wani abu makamancin wani. Musulunci bai zo da cewa a giya ko wani abun da Allah ya haramta yana zamowa magani ba. Ummu Salma tana cewa wato wata rana ‘yarta ba lafiya, ta ɗauko nabis, wani abin da suke yin giya, sai ta zo ta ɗora shi akan za ta mata magani. Sai fadakala alaiha Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shigo wajen marar lafiya, ga abun akan a sama haka. Faqala ma hadha ya Ummu Salma? Annabi ya ce me wannan ya Ummu Salma? Fa zakarat lahu annaha dawa'un, annaha adawat bihi ibnati, sai ta gaya masa cewa ina son zan yi jinyan yata da shi ne. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya bata amsan cewa inna Allah ta'ala lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaiha, ya ce Allah bai sanya warakan al'ummata wato akan abin da Allah ya haramta ba. Wannan hadisi Imamu Tabarani da Baihaqi suka fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Daga ƙarshe yan uwa musulmi, giya da muke ganinta, Allah madaukakin sarki wato ya tsine ma giya, sai da ya tsine ma abubuwa guda 10 a giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anal khamru bi ainiha, Allah ya tsine ma giya kungurinta, wiwi, ƙwayan buguwa, Allah ya tsine masa shi kungurinsa, wa sharibuha, mai shan ma Allah ya tsine masa, wa saqiha, mai bayarwa, shi da yake rarraba ta, ko giyan ko wiwin ko wani abu, shi ma Allah ya tsine masa, wa ba'iwa, da mai sayan, shi ma Allah ya tsine masa, wa muti'iha, da wanda yake sayarwa, wa asiruha, da wanda yake tatso ta ko wanda yake noma ta ko wanda yake sarrafa ta, wa mu'tasaruha, da gonan da aka yi ta ko kuma injin da ake yin ta, wa hamiluha, da wanda yake ɗaukanta, wa mahamulatun ilaihi, da kuma abin da aka ɗauke watan giyan da shi ko abin buguwan nafef ne ko mota ko jirgi ko wani abu, wa akilu thamaniha, da wanda yake cin kuɗinta. Wani hadisi shi ma ingantacce ne, Abu Dawud da Ahmad da Ibn Majah suka ruwaito. Ana nuna min lokaci yayi, a yi haƙuri, dama na ce abun na yi shi a gurguje. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda na yi kuskure Allah madaukakin sarki ya manta da shi a zukatan masu sauraro kuma ya fi mini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ilimi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kai da mizani, Allah ya raya gida. To a gurguje, saboda mun san lokacin sallah na karatu, wanda za mu kira taliki a gurguje na minti 2 shine sakataren majalisar malamai da jihar Adamawa, Malam Salihu Dauda. A karmakallahu, tafaddal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki Wannan darussa masu nauyi wanda Malam ya gabatar, Malam Adam Labaran, sakataren kwamitin gudanar da musabaka da samina ta jiha ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ya gabatar cikin wannan takaitaccen lokaci wanda yake darussa ne masu faɗi ƙwarai da gaske. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kowane wato maudu'i aka ɗauka mai zaman kansa ne, abin da ya shafi ciyaswa don ɗaga addinin Allah da kuma ciyas da fakirai da miskinai da marayu da gwagware. Wannan maudu'i ne wanda ake bukatansa a halin yanzu ƙwarai da gaske. Muna fata gwargwadon abin da muka ji Allah ya amfanar da mu shi kuma Allah ya ba shi lada. Sa'an nan maudu'i na biyu, abin da ya shafi illan shaye-shaye, abubuwan da suke kawar da hankalin ɗan adam. To wannan al'amari ne wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci a wannan zamani da muke ciki, wanda mutane sun faɗa wannan tarko na shaiɗan, abin da ya shafi wato shaye-shaye nau'o'i daban-daban, da na zamani da na gargajiya, kuma wanda ma baka yi tsammani ba sai ka ga ya faɗa cikin wannan tarko. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare ‘ya'yayenmu da dukkan ‘yan uwanmu daga wannan hatsari, wanda suka faɗa kuma Allah ya fidda su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan darasi tasiri da kuma albarka. Waɗanda suka ɗauki nauyin shirya wannan aiki, su kwamitin wa'azin matasa na jiha, to Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah madaukin sarki ya ƙara mana haɗin kai baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala Allah ya saka da alheri. Mun saurari ta'aliki mai faɗin albarka daga bakin sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Malam Salihu Dauda. Muna addu'a Allah ya kai lada mizani. Mai ta'aliki na ƙarshe shine uban gayya, uban tafiya, uban mu a wannan aiki, Malam Musa Abdullahi Usman, akramakumullahu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa. Idan malam yana kusa, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan waje domin sauraron wannan muhadara wadda shi wannan malami ya gabatar. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, wannan haɗuwa tamu tana gudana ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda muke roƙon Allah ya ƙara masa imani da albarka, Allah kuma ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa haɗin kai da shi da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane duka. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, alal haƙiƙa wannan malami ya samu nasara gwargwadon hali don gane da irin abubuwa da ya kawo na bayani akan abin da ya shafi wato matsaya ko matsayi na ainihin wato taimakawa a rayuwar musulmi a cikin musulunci. Wannan al'amari ne duk abin da kuka ga ya fito a cikin Alƙur'ani bayani na alkhairi, to al'amarinsa ba ƙarami ba ne. Haka in wani bayani ne fito cikin Alƙur'ani na azaba, To shi ma al'amarinsa ba ƙarami ba ne. To ga shi hadisai ma sun yi jawabai, malama sun yi jawabai daban-daban akan wannan al'amari. To lura da kasancewa lokacin takaitacce ne, domin tsakanin magarba da isha'i aka shirya wannan al'amari, zan kawo wani hadisi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana matsayin mutumin da yake da kyauta da taimako a cikin al'umma, irin yadda zai samu kansa a gaban Allah ranar tashin alkiyama, da kuma mutumin da yake wanda baya taimako, marowaci kenan, shi ma da matsayarsa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ya samu dace. Saboda haka hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa as-sakhiyu, mutumin da yake mai kyauta wanda yake taimaka ma al'umma, ya ce qaribun ilallahi, yana kusa da Allah, sannan kuma qaribun minan nasi, yana kusa da mutane, sannan qaribun min aljanna, yana kusa da aljanna. To jama'a, mutumin da aka ce yana da waɗannan matakai guda uku da yake da su, ai kun ga ba ƙaramin aiki ba ne. Yanzu wani matsayarsa idan aka ga yana yawo da kansila, sai a ce shi ma babban mutum ne, don yana tare da mai mulki. Ko kuma a ce ga wani yana mu'amala da ciyaman na local government, shi ma sai ku gana ƙoƙarin kama ƙafa da shi don babban mutum ne. To haka abin ya haura sama, a ce ga wani yana tare da gwamna a kowane lokaci, to kaga shi ma za a nemo a shiga inuwarsa domin samun wata irin gudunmawa ta rayuwa, don me yana ƙarƙashin babbar inuwa. To haka in ka haura zuwa ga shugaban ƙasa. To in ɗan adam ne yana tare da ɗan uwansa ɗan adam ake masa wannan tunani, to me kake tunani mutumin da yake tare da Allah, yana kusa da Allah, yana kusa da aljanna, yana kusa da mutanen kirki? To saboda haka kun ga wato yana da kyau jama'a mu dage mu buɗe hannunmu don taimakawa addinin musulunci da kuma taimakawa 'yan uwanmu. Sai yana cewa wal bakhilu, shi kwa marowaci, ba'idun anillahi, yana nesa da Allah, ba'idun anin nasi, yana nesa da mutane, sannan qaribun ilan nari, yana kusa da wuta. Marowaci kenan. Allah ka tsare maka kare mu da rowa. Saboda haka taimako da za ku ga an nema, a zo gidanka a ce maka ka taimaka don Allah, ga wata matsala, ko da wannan mutum ƙarya yake yi, kai baka san gaibi ba, to ka yi iya abin da za ka iya yi. In ya bayyana ƙarya ne, wannan kuma ba za ka yi ba. Amma in zai zo ya nemi taimakon a wajenka, ko da ƙarya yake, to ka yi tsakaninka da Allah, shi ma kuma abin da zai karo da Ubangiji tsakaninsa da shi. To haka ko a tasha ne aka nemi taimakonka za ka yi tafiya, ko a masallaci ana sallah aka nemi taimako a gare ka, to ka yi ƙoƙari ka taimaka domin samun wa'yancan darajoji, kusanci da Allah, kusanci da mutanen ƙwarai, kusanci da aljanna. Sai ce wala sahiyun, wallahi mai kyauta, ahabbu ilallahi, Allah Maɗaukakin sarki ya fi son sa, min abidin bakhilin, daga mai bauta. Ga mutum yana da ƙoƙarin bauta amma tsabar ɗan damba ne, marowaci ne. Za ka ce to wannan mai kyauta Allah ya fi son sa fiye da wannan mai bauta marowaci. Allah ka raba mu da rowa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu dage mu yaƙi shaiɗan, Kun ga Allah sai bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kowane ɗan adam akwai rowa tattare da shi a zuciyarsa, amma duk wanda Allah ya taimake shi ya yaƙi zuciyarsa, ya ɗauki abin da Allah ya bashi, yana kuma buƙatar wannan abun, aka zo aka nema ya taimaka, to ya yaƙi zuciyarsa ne, amma ba don baya son kuɗinsa ba. Saboda haka ba don baya son rigarsa ba, ba don baya son tuwansa ko wani abu da zai taimaka da shi ba. A'a, Allah ne ya taimake shi ya zamanto yake wannan al'amari. Wani hadisi bi ma'ana yana cewa, wato tajawazo an akhta'is sahih, ya ce ku riƙa kawar da kanku gabarin kurakuran mai kyauta, domin Allah Maɗaukakin sarki yana yafe masa, au kama ƙalar rasulu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan mutum yana kyauta, kar ka damu da wasu abubuwa da za ka ta zurfa ido kana leƙa kurakuransa ka ce za ka faɗa. A'a, wannan hali ne irin na ɗan adam, ba ka raba ɗan adam da kurakurai, to amma kuma ya yi wani babban aikin da Allah yake so. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan darasi da aka gabatar, wannan muhadara da aka gabatar, yana da kyau a ce kowa ta shiga jikinsa, da wanda yake kusa da mu, da wanda zai ji mu a nesa ko ya gani. To alal haƙiƙa wannan mabuɗi ne, domin gurin yana da faɗi ƙwarai da gaske. Muna fata malama ba irin almajirai ba za su ƙara ba da gudunmawa ta sharhi da ƙarin faɗaɗa hanyar yadda za a taimaka wa al'umma da yadda za a taimaka wa addini. Da a ce jama'a suna yin abin da ya kamata gaba ɗayansu, to da alal haƙiƙa ƙarfin musulunci da ya fi ƙarfin haka a Najeriya, irin dukiya da Allah ya bamu. Amma yawanci waɗansu masu dukiyar, wato ba dukiya ba ce, dutsiya ce. Don akwai dukiya, akwai dutsiya. Wanda Allah ya ba shi dukiyar da yake ciyarwa don taimakawa addinin Allah, ya taimakawa ‘yan uwa, ya taimakawa abokan zama, to wannan dukiyarsa ita ake kira dukiya. Amma wanda ya zamanto ya mallaka bai taimakawa addini ba, bai taimakawa kansa ba, bai taimakawa iyalai da sauran al'umma ba, to wannan abin da ya tara ba a kiranta dukiya, sai da ce dutsiya. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Don haka ina ƙara jan hankalin masu dukiyarmu, manyan masu kuɗi da manyan masu ‘yan kasuwa ko ma'aikata, to kar wani ne ce ana irin sa, har ma kai in kai mai faskare ne, abin da ka faskaro aka ce addinin musulunci yana da buƙato, ba da. In ma kai gyartai ne, ka bada. Kai duk wani abu da kake aikatawa, musulunci baya raina abin da musulmi zai bada da kyakkyawar zuciya. Saboda ka shi ake kira juhudul muqil. Saboda ka ƙoƙarin marashi, to idan kai duk abin da ka bada, in Allah ya karɓa, alhamdulillah. Allah ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sanya albarka cikin wannan karantarwa da aka yi, kurakurai da ya gudana daga mai nasiha da mu kanmu da muka yi ta'aliki, Allah ka yafe mana, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Wannan ƙungiya Allah ƙara mata ƙarfi da ɗaukaka da daraja. Jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa gudunmawa, Allah ka tsare masa mutuncinsa duniya da lahira, Allah ka tsare mutuncin magoya bayansa duniya da lahira, Allah ka ƙara mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari taliki mai faɗin albarka daga bakin shugabanmu, ubanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi Jimeta. Muna addu'a Malam, Allah ya kai lada mizani, Allah ya ƙarfafa baya, Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara ilimi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To, kamar yadda ake wannan aikin, gobe ma akwai shi kusan kashi biyu. Gobe insha Allahu da ƙarfe 10 muna da taron 'ya'yan Ahlus Sunna da 'ya'yan dukkan wani musulmi da yake cikin gari zai iya zuwa da 'ya'yansa ya kawo su wannan wuri saboda nasiha da lacca da ake musu don gyara ayyuka. Insha Allahu wannan yana nan. Sannan da dare muna da karatun Alkur'ani don gyara karatun Alkur'ani ga dukkan malamai, da wanda kuma shi ma yana ganin yana son gyarawa, ana gayyata shi a wannan wuri bayan an yi sallar magariba. Insha Allah wannan ma tana nan duk a gobe. Muna gayyatar dukkan wanda Allah Ubangiji ya ba shi dama zuwa wannan wuri, wannan wuri ya cika insha Allah. Allah ya ba mu nasara. Wanda za mu kira don rufe wannan wuri ko wannan muhadara da addu'a shine shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar Yola ta Arewa, Malam Muhammad Maidala. A karmakallahu, tafaddal.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka haɗu a wannan masallaci taka mai albarka domin gabatar da ainihin wannan ayyuka na ibada. Muna roƙonka ya Allah ka gama fuskokinmu gida aljanna firdausi da rahamarka. Muna tawassuli da wannan haɗuwa tamu, kurakuranmu Allah ka gafarta mana. Allah ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Iyayenmu da malumanmu da suka gabata, ya Allah muna roƙonka Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Marasa lafiya da muke da su a gida ko a asibiti ko suna yawo da rashin lafiya, ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Wannan darasi da malam ya gabatar, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda muka saurari wannan darasi, muna roƙonka ya Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Da sauran ainihin maluma da suka ainihin ta'aliki akan wannan darasi duka, muna roƙonka ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah muna roƙonka ka biya muna buƙatunmu na alkhairi ga baki ɗayanmu. Wa'yanda suka ainihin tsara wannan aiki tun daga shugabansu zuwa sauran masu tallafa masa, muna roƙonka ya Allah ka ƙara musu ainihin taimako. Allah ka sanya musu albarka. Allah muna roƙonka ka ciyar da su gaba kan wannan aiki. Allah ka hana mu taɓewa. Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu shirya ta addinin musulunci. Wannan damuna da muka shige ta, muna roƙonka ya Allah ka sanya mata albarka. Ya Allah muna roƙonka ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da wannan gari da muke zaune ciki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.